Ya kawo inda nace ya kawo kasa ga makullin mota ta. Ni ka faɗi hadisin annabi a yawmin wuf in ce ban ce ba, wallahi in za a yanka ni ina nan akan hadisin na annabi. Kai wa zan toge maka in dai hadisi ya inganta? In toge maka akan hadisin annabi? Shi yasa Allah ya ji kamala Idris Abdulaziz. Wallahi in kuka ji Malam Idris Abdulaziz ya faɗi sunnan annabi, duk duniya in ai mai ca wallahi ba zai barta ba. Don hakan ga waɗanga karnai masu habshi, waɗanga karnai na Kano masu habshi, masu wa Ahlus sunna habshi, wallahi kun karnanti banza, ba ku iya faɗa da sunna. Ahlus sunna, na ji daɗin Ahlus sunnan Kano suka haɗa kansu gaba ɗaya, don ba irin makwaɗaita na irin na Sokoto ba. Lalata don Ahlus sunna da ka haɗa kai da 'yan al'ada a ci mutuncin sunna Sokoto. Amma ka ji Ahlus sunna na Kano suka haɗa kansu akan wannan Ahlus sunna da yayi magana kuma da dalili akai, wai a zo zalunta ta za a yi, a kafa mai doka. To Ahlus sunnan Kano alhamdulillah kansu yana haɗe akan wannan matsala. Duk abin da ya hito na sunna suna shirye su riƙa kuma su karantar kuma su yaɗa kuma su yi tsayin daka akan shi. Ba mu kwaɗaita ba ne. Don haka muna cewa Allah ya saka mu Ahlus sunnan Kano da alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ƙara kai musu dugadugai. Kuma gaba ɗayan matasan Ahlus sunna na Kano bakin rai bakin fama. In aka ce sunna bakin rai bakin fama, alhamdulillah. Abin da ake so kenan. Suka haɗa kansu da duk kowane ɓangare, 'yan jaridunsu a kowane ɓangare sun haɗu kansu akan sunna ga ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gwamnatin Kano ta yi adalci. Wannan malamin a zo a zaunar da shi gaban malamai, ba wani kwamiti na azzalumai za a haɗa shi da shi ba, na 'yan bidi'a. Kwamitin 'yan bidi'a, kwamitin na mutum nawa ne? A'a, 'yan bidi'a a mutum 9. A kwamiti na mutum 12, Ahlus sunna mutum 3 kawai. Haka yake ko? To ana so a yi adalci ga wannan? Ina alamun adalci yake? Kuma suna so ne su kare Abdul Jabbar. Abdul Jabbar bai karuwa. Ba wanda ya sai kare shi. An ɗauko shi, an zaunar da shi gaban malamai, an ya tara littafan da yake da su. An ce ya karanta hujjojin shi ya kasa, sai zuwa yake yi. Don hujjojin babu su. To wanda an ka zaunar da shi gaban malamai ya kasa kare hujjar shi, shi aka haɗawa da wanda abin da ya faɗi yana shirye ya kare, ba ma shi ba, kowane Ahlus sunna yana shirye da kare wannan. Don haka gwamnatin Kano ki ji tsoron Allah, shugabannin gwamnatin Kano ku ji tsoron Allah. Wallahi goya ma 'yan bid'a baya ga Kano da Ahlus sunnan Kano sun lunka ainihin 'yan bid'a uku, a ce gwamnati ta zo ta goya ma 'yan bid'a baya ta bar Ahlus sunna, wallahi in an ka zo zaɓe za ku gane. Ahlus sunna ku haɗa kanku gaba ɗaya, ku ɗauke su ku ba ƙasa su, ku narka su ƙasa, kamin 12 rana su tabbatar da cewa sun sha ƙasa. Ku goya ma 'yan bid'a, ku bar Ahlus sunna. Ahlus sunna sun yi tsaye an zaɓe ku, yanzu ku goya ma 'yan bid'a baya. Saboda haka gwamnatin Kano muna muku wa'azi, muna jawo hankalinku, muna muku nasiha, ku ji tsoron Allah, ku ba kowa haƙƙin shi. Ban mu ce ga wanda ya ce wai in kai maholkin ƙaton raƙumi wai annabi na, wai bai ci mutuncin annabi ba, dan ɗaya suna mutanen banza. Gwamnatin Kano wanga bai kamata wanga ta kama shi ba. Raƙumi, babban raƙumi aka sufanta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka yanzu karantarwa za ta koma ga littafan nan na sufaye, wallahi aje su mun kai yanzu maza mu ɗauko su mu bayyaka su, mu tallata su ga faifai. Shegantakar da a cikin ɗariƙar Tijjaniya da Ƙadiriya duk za mu fallasa ta. Da ƙyale ko hana mun kai ba, ba sanin abubuwan muka yi ba, mun ƙyale ku ne.
To mun ga ƙyale ku ba ta da amfani, yanzu mu shiga mu sa ƙarfe wuta da mu da ku. Mu sa ƙarfe wuta da ku. In kuna da littafan Ahlus sunna, ku ɗauko ku karanta. Mu ko littafan ku na aqidar ku, miyagun littafan ku, Jawahirul Ma'anin ga wanda yake Bible tahiji. Kahircin da a cikin Jawahirul Ma'ani ko cikin Bible babu shi. Muka ƙyale ku don ɗaya zauna lafiya, muka ƙyale ku. Amma wallahi yanzu tunda kun nuna ba zama lafiya kuka so ba, za mu tallata shege ɗariƙa ku ga hili, za mu waɗa ta ga faifai, ga faifai, za mu fallasa ta, za mu shanya ku don an ƙyale ku. Cin mutuncin da kuka yi ma annabi, wacce mutuncin annabi kamar shi kamar ku? Yanzu wanda ya tara wai duk sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, wa akhbarani sallallahu alaihi wasallam annaha ay salatul fatih lam takun min ta'lif al-Bakri, walakinahu tawajjaha ila Allah muddatan tawila an yamnahu salata ala nabi sallallahu alaihi wasallam fiha sirru jami'i salawat wa thawabu jami'i salawat, fa tala talabuhu muddatan, thumma ajaba Allah da'watahu fa atahu al-malak bi hadhihi salat maktubatan fi sahifatin min an-nur. قال الشيخ رضي الله عنه: فلما تأملت هذه الصلاة وجدتها لا تزنها عبادة جميع الجن والإنس والملائكة. Shehin da ka faɗi haka shi an musulmi? Wai shehin da ka faɗi haka, wai ya lura da wagga salatin, kafirar salatin ga, ɗan bid'a salatin ga, salatul fatihi wa. Wai falamma ta'ammaltuha wajadtuha, da nin lura da ita da falalarta, ya ce wajadtuha la tazunuha ibadatu jami'il jinn wal ins wal malaika. Duk ibada annabawan Allah da mutane da mala'ikun Allah da aljannu duk ba su kai ladar salatul fatihi ba. Shin waɗanda ka wanga su an musulmi? Suna ka kare annabi, kuma duk annabawan Allah ba la tazinuha ibadatu jami'il jinn wal ins, kuma mutum guda na ya kirkiro salatin ga, shine Muhammadul Bakari. Wai suke kare annabi yanzu, suke cewa wai ga wani ya ci mutuncin annabi don ɗaya sun rena wai mutane. Akwai cin mutunci wanda ya wanga ka ce ga wata salati wadda wani ya kirkiro, amma ba wai salati ba, da sallah da karatun alkur'ani da hawaye da wahayin da suka isar da duk abubuwan da suka yi, su annabawan Allah baki ɗai, ibadatu jami'il jinni wal insi la tazunuha ibadatu jami'il jinni wal insi. Duk ibadar aljannu da ta mutane bata kai ladarta ba, wal mala'ika, kai hadda mala'iku. Mala'ikun ga da ba ci ba sha ba su komi ba bacci, kullun cikin ibada suke, wai su ne duk salatul fatiha duk tahi ibada da sun kai. Annabawan Allah tunda Annabi Adamu alaihi salam har zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk ayyukan da sun kai na ibada a duniya salatul fatiha ta yi su. Salatul fatihi wagga ta yan Tijjaniya ta yi su. Annabawan Allah duka, sahabban annabi duka kaf, duk ibadar da sun kai ma Allah salatul fatiha ta yi, ta yi ibadar. Tabi'ai, atba'u tabi'i, atba'u tabi'ina, dukansu manya-manyan mutanen kirki, malaman addini gaba ɗaya, mala'ikun Allah, sun mala'ika Jibril, sun mala'ika Mika'il, Israfil, duk mala'ikun Allah. Ga Baitul Ma'mur, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullum mala'iki 70,000 ka shiga su yi ibada ciki, ba su komawa har abada, sai gobe wasu, sai gobe wasu su zo. Wala ya'lamu junuda rabbika illa, wasan yawan rundunar Allah in ba Allah ba. Wai duk ibadar da mala'iku da aljannu da mutane suka yi ba ta kai ladar salatul fatihi ba. Kai jama'a, wanga ce addini? Wagga yaudara. Kuna ta ƙoƙarin ku lalata addinin musulunci. Wai da Ahlus sunna yayi wata magana wadda yake akan hanya take, sai ku mai ca, tunda kuna da bakunan yawa ca, tunda kuna faɗa da maraba, kun samu gwamnati ta goya muku baya, sai ku yi faɗa da maraba. Wanga shi aka ce ma faɗa da maraba. Kai yanzu in babu faɗa da maraba, wallahi Ahlus sunna guda na Kano ya ishi duk ƴan ɗariƙa Kano, duk ƴan bid'a Kano. Ahlus sunna guda ƙarami wallahi duk ya ishe su. To yanzu an rasa wanda zai hitowa ya wakilce su a yi magana da shi, amma kuma an kai hukuncin zalunci cewa wai an dakatar da shi. Haka an gaje ko?
An dakatar da mallamin. To dakatarwa ta zalunci ta. Ba adalci a ciki. Ba adalci. Amma tun da kun ce haka, yanzu za mu rinka ɗauko ɗai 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 cikin maganganun nan na kahirci da a cikin Jawahirul Ma'ani. Su Fuyudatul Rabbani, su Yaqutatul Farida, su Muniyatul Marid. Su Al-Fuyudatu Rabbani, duk za mu rinka ɗauko su, suna nan. Ta'ifatun min sahabati Allah wajtama aqtabu ummatin nabiy muttabi ma wazanu shi'aratan min faradi minna wa kaifa bil Imam al faradi. Suna nan mun aji. Kai yau ba akwai abin da muka kwaɗai kamar yau ɗan sufi, ɗan ɗariƙar bid'a ya hito ya ce zai yi muƙabala. Wallahi sun yi kaɗa ko giyar wake suka sha ba su hitowa muƙabala da Ahlus sunna. In ko suna iyawa su hito, su ce za su yi muƙabala su hito, musu su ta sha kasari wallahi. Kolo zai gwade su. Za a gwada ma duniya ba addini suke yi ba. Ku dai tunda kuna tare da 'yan siyasar da ba su san addini ba, ku yi abin da kun ga dama, kuma da ku da su duk gaba ɗaya insha Allah, Allah zai gwada mana ƙarshen ku. Insha Allah. Ba kun ki sunna ba. Wallahi sunna ita ka kare kanta. Ita ka kare kanta. Kai Ahlus sunna bi sunna kawai. Aikin na Allah na, ka bar ma Allah aikin shi. Wallahi inda ana iya laƙumewa da'awa ta sunna, da'awa salafiyya, da'awa salafiyya wadda Ahlus sunna wal jama'a suke a kanta, wallahi munan Sokoto da an daɗe da laƙume da'awanmu. Ba abin da ba a yi amfani da shi ba, an yi amfani da na cikinmu kuma sun zanga banza. An yi amfani da su. Suka haɗa kai da 'yan bid'a, amma yau ina suke? Kamar ba a yi ba. Fa in uttum udna. Ko gobe wani ya hito, Allah na yi mai wa da yawa waɗancan. Kuma duk mai ganin wagga da'awa shi ya yi mata kara, to da'awar ga ita ta yi mai kara, ba shi ya mata kara ba. Wagga da'awa ita ta yi ma kara, ba kai kai mata kara ba. Ita ta ɗaukaka ka, ba kai ka ɗaukaka ta ba. Mutum ya hito a yada shi wajen Ahlus sunna su karɓe shi, sai ya dawo yana wa sunna zagon ƙasa. Allah ya sauƙaƙa.